المهداة والنعمة المزداة نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان وقتفى أثرهم وسار على نهجهم إلى الدين. فاللهم اجعل كل أعمالنا وأقوالنا خالصا لوجهك الكريم، ولا تجعل للشيطان فيه حظا ولا نصيبا، وارزقنا خير الآخرة والأولى. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah, Ubangijin talikai, wanda ya ƙara raya mu a cikin wannan yammaci na Juma'a 6 ga watan Rabi'ul Awwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina na shekara ta 1447. A'a, wannan na sama ne, wannan kuma na nan ne. Wanda ya daidai da 30 ga watan Agusta shekara ta 2025 miladiya. Allah ya raya mu, ya ara mana wannan numfashi a wannan wuri don ‘yarmu, ƙanwarmu, wanda Allah ya mata arzikin ƙaruwa na zamantakewa na aure, Asiya Sani Dauda. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka a cikin wannan aure. Barakallahu lakuma wa barik alaikuma wa jama'a bainakuma fi khairin. Mun sami halattan Sheikh Dr. Abdullahi Gadon Kaya, wanda Allah ya ba shi ikon halattan wannan walima, zai gabatar mana da nasiha musamman ga ita amarya da kuma iyayen amarya da yayyin amarya da kuma kakannin amarya gabaki ɗaya da mu gabaki ɗaya. Kafin malam ya gabatar mana da nasiha, zan gabatar da ɗanmu ya gabatar mana da karatun Alƙur'ani saboda wannan farfajiya ta samu albarka. Amma kafin ya fara, muna so kowa ta yi shiru, za a yi karatun Alƙur'ani. Kowa ya yi shiru, za a yi karatun Alƙur'ani, kowa ya natsu. Idan ana karatun Alƙur'ani ba a so a yi surutu, saboda haka za mu ji maganar Allah ko ya natsar da mu. Idan maganar Allah ba ta natsar da mu ba, to babu abin da zai natsar da mu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءهم نذير ليكونن أهدى من إحدى الأمم. فلما جاءهم نذير ما زادهم إلا نفورا. استكبارا في الأرض ومكر السيء ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله. فهل ينظرون إلا سنة الأولين ولن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا. أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم وكانوا أشد منهم قوة وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الأرض إنه كان عليما قديرا. ولو يواخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يوخرهم إلى أجل مسمى إلى أجل مسمى إنه كان عليما قديرا.
Jazakallahu khair. To, yanzu za mu gabatar da dakta ya yi mana nasiha ga amarya da kuma iyayen amarya da kuma duk wanda ya halicci wannan wuri. Don girman Allah, waɗanda suke damanmu suna surutu kuma muryarsu yana isowa gare mu. Wannan shine abin da ya kawo mu, a girmama ilimi, a girmama ma'abuta ilimi. Idan aka zo za a faɗakar da mu, to mu ji tsoron Allah mu saurara saboda amfaninmu duniya da lahira. Wannan shine abin da ya tara mu. Idan malam ya tafi, to sai ku ci gaba da abin da za ku yi. Amma yanzu ana buƙatar natsuwa da kuma girmama saƙon Allah wanda shine dalilin zuwan mu duniya.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dukkan dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah tabaraka wa ta'ala, mahaliccin kowa da komai, wanda ya mana arzikin haɗuwa a wannan gida ta dalilin wannan biki na wannan 'yar uwa kuma baiwar Allah, ya ga Alhaji Sani Dauda a wannan gari na Kaduna. Fatanmu Allah ya Kimtsa alheri a cikin wannan aure, ya kare dukkan fitina a cikin wannan aure, ya kuma ba su lafiya da zaman lafiya da zuri'a ta gari mai albarka da za a ce masha Allah tabarakallah. Iyayena mata, ku yi haƙuri, na san yau rana ce ta gwangwajewarku kuma rana ce ta shaƙatawarku, a ci a sha a yi murna da fatan alheri. Ta kuma ga alherin da ya zo muku na nasiha da wa'azi da za a yi, insha Allah ba zan tsawaita ba, za mu ba ku dama don ku yi abin da za ku yi a bisa tsarin musulunci da dokar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wasiyoyi ne a taƙaice nake so zan isar ga dukkan iyayena mata da suke tare da ni a nan, da kuma waɗanda suke kallo na a nesa, da kuma wanda za su ji mu nan gaba. Wasiyata ta farko gare ku ya ku iyaye mata shine, baiwar Allah, ki ji tsoron Allah, attaqwa. Duk abin da mace za ta yi a rayuwarta, to ta saka Allah a ciki. Shi jin tsoron Allah, malamai sun yi bayani cewa kamashin fauka ardi shauki yahdaru ma yara, kamar mutum ne yake tafiya a ƙasa wacce take akwai ƙaya da yawa a cikinta, kuma aka ce sai ya bi ta wurin, kuma yana ta taka tsantsan don kada ya jefa ƙafarsa ya je ya taka ƙayar. Kenan a rayuwarki duk abin da za ki yi, ko meye za ki yi, ki rinka tunanin Allah, kuma ki rinka tunanin cewa akwai kabari, kuma ki rinka tunanin akwai mutuwa. Ƙyalƙyalin duniya, shaƙatawa da morewa da walwala da hada-hada, duk wannan abu ne wanda yake gajere, baya daɗewa, amma an fi daɗewa a cikin kabari, an fi daɗewa a kiyama. Shine rayuwa ta har abada, rayuwar da mutum zai cize yatsa ya yi da na sani idan bai samu rayuwa mai daɗi ba. Ki nesanci sabon Allah a duk inda saɓo yake. In dai an ce saɓo ne, to ki yi ƙoƙari ki kiyaye kuma ki nesanta, ba don wani abu ba, saboda ki zauna lafiya da ke da Ubangiji tabaraka ta'ala. Shi sabon Allah ba mutum kaɗai yake rusa ba fa, daula, ƙasa, al'umma gaba ɗaya sabon Allah yana rugurguza ta, yana rusa ta, yana lalata ta. Ballanta na ke baiwar Allah, in kika rungumi sabon Allah, lalacewa ki ta zo, kuma ƙarshen ki ya zo, kuma ba za ki kai labari ba. Waɗanda suka san me suke yi, kullum abin da suke nema su zauna lafiya da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ba wai su gayyato fada da yaƙi tsakaninsu da Allah mahaliccinsu ba, don ku gaskiya ba za a ci nasara ba. Duk wacce za ta yi fada da Allah ko za ta yi fada da shari'ar Allah ta wajen saba wa Ubangiji da yin abin da ta ga dama, wallahi ba za ta samu nasara ba, kuma ba za ta samu ainihin wato dacewa ba. Wata mata ta zauna da mijinta, an yi abin da aka yi, subhanallahi, ta zo tana nadama saboda ta keta dokar Allah, ta keta dokar aure a zamanta. Daga baya ta zo tana nadama, tana kuka, mijinta ya sake ta, ya gaji, ya ainihin wato gaji da rashin kirkinta, ya gaji da ɗabi'unta da halayenta marasa kyau, sai ya sake ta. Ta ce jama'atna ta'a wa farraqatna al-ma'asiya. Gashi dai da'a ga Allah da san Allah shine ya haɗa mu da kai, amma yau saban Allah ya sa ka sake ni, ka sallame ni. Da yawa mata ba sa fahimta, ba sa ganewa. Iyayen da kuka keta dokar Allah, iyayen da asirin ku yake tonuwa a cikin gidanku na aure. Allah ya zo ya jarabe ki da miji marar tausayi, Allah ya jarabe ki da miji mai mugunta, Allah ya jarabe ki da miji wanda zai ta gana miki azaba. Iyakacin abin da iyayenki za su yi miki idan kin je, sai su ce da ke ki yi haƙuri, ai yanzu aure wahala yake yi, ki yi haƙuri, aure sai an yi haƙuri. Ya ta gana miki azaba, babu wanda za ki kai wa kuka.
Kin manta sirrin shine ki bi Allah Tabaraka wa ta'ala. Da haka ya ke uwata, duk abu na saban Allah ki ƙoƙari ki kiyaye shi, don wannan zai taimake ki. Daga cikin abubuwa da mata suke wasa da shi a yau akwai sallah, wasa da sallah, jinkirta sallah, rashin yin sallah a gidajen aure, rashin yin sallah a gidajen biki. Yanzu ba mamaki wata ta zo bikin nan tun da azahar, ba mamaki ba ta yi azahar ɗin nan ba yau. La'asar kam Allah ya ji kanta, magariba da isha'i kuma ba lalle a yi ta ba ma, sai an je gida mai tsoron Allah za ta ɗan harhaɗa. Wallahi in dai za ki je gidan biki ki rinka ƙin yin sallah, ki sani kin gayyato wa kanki rikici da Ubangiji, kuma Allah ya fi ƙarfinki. Sannan zama na annabimanci da giba da yi da mutane da ƙullace-ƙullace, kashe auren 'yan uwa, faɗa da juna, bala'in kishi da rashin zaman lafiya da abokiyar zama, ƙullawa miji mugunta da ƙeta, yanda za a zo a ainihin wato jefa miji cikin hawan jini da tashin hankali da damuwa, duka wannan yana cikin sabon Allah, bai kamata ki rinka yin sa ba. Izgilanci wa mutane saboda Allah ya baki wata dama, ko kina ganin kin samu dama, wataƙila wadata, wataƙila kyan halitta, wataƙila kin auri miji mai dama, wataƙila kina gidan sarauta, wataƙila mijinki attajiri ne, wataƙila mijinki kaza ne, kina wulaƙanta waɗanda ba su kai ki ba. Ya ayyuhal ladina amanu la yaskar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa'in, Allah ya ce asa an yakunna khairan minhunna wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa ismul fusuq ba'da al iman. Sannan ki kiyaye shiga shaguna da kasuwanni, duk yana daga cikin abubuwan da mata suke yi na barna. Yau idan aka ga mata a gidajen ainihin wato a kasuwanni wajen sayen kayayyaki, a shaguna, a mall mall, wallahi kamar ba matan musulmi ba. Allah yana kallon ku kuma Allah zai muku hisabi. Gatanki shine ki bi Allah, zaman lafiyanki shine ki ji tsoron Allah. Da kuma gidajen biki da mata suke zuwa sai su rinka tunanin kamar Allah baya kallon su in sun zo gidan biki, su yi abin da suka ga dama, su faɗi abin da suka ga dama, su yi shigar da suka ga dama, su yi maganganun da suka ga dama, su ɗauki hotuna a yi ɓarna, a faɗi duk abin da aka ga dama. Alhali Allah ya shi da yake fauƙi sab'i samawat, saman saman bakwai yana kallon kowa. Haka idan aka zo abin da ya shafi kallace-kallace a gidaje, ina muku magana ne akan abubuwa na sabon Allah da mata suke kallace-kallace a cikin gidaje. Wayoyinku ba su da birki, komi kalla kuke, ku ga rawa, ku ga kiɗa, ku ga fasadi, ku ga shakiyanci. Wasu ma har luwaɗi suke gani, wasu ma har bulufin suke gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku kalli mata suna neman yan uwansu mata, wal iyazu billah. Wannan mugun zunubi, wannan bala'i da ya faɗo cikin iyayenmu mata a yau, mace ta nemi yar uwarta mace, amma har a saka ana kallo a waya da sunan an more, ko wata ta ci mutuncin mijinta an ɗauki hotonta an nuna, ko wata ta bayyana tsiraicinta a TikTok, ta yi rawa, ta yi shakiyanci, ta zagi tarbiyya, ta zagi abubuwa na ƙwarai, kun mai da ita abin kallo, tana trending, kun tara mata kuɗin data, ta samu matsayi, duka kuna kalla, ba kwa tunanin Allah Tabaraka wa ta'ala yana kallon ku. Mu'amaloli da mata suke da direbobi a gidajensu, mijinki ya ɗaukan miki direba, kin mai da direba saurayinki, kin mai da direba bazawarinki, kin mai da direba abun ɗaukewa kanki kewa. Wallahi ki ji tsoron Allah. Mata masu mu'amala da direbobi, mata masu hira da direbobi, mata waɗanda suke bayyana tsiraicin su wa direbobi, ki cire ɗan kwali a gaban direba, ki cire hijabi a gaban direba, ki cire zani a gaban direba. Allah ya shirye ki, Allah ya ganar da ke, Allah yana kallon ki. Ba ma matar aure kaɗai ba, har 'yan mata na cikin gidaje waɗanda direbobin suke ganin tsiraicinsu, suke wasa da su, suke keɓanta da su. Kai, wani labarin ma ba shi da daɗin fada, har barna ake, har fasadi ake yi, har keɓanta da juna ake yi na zinace zinace, wal iyazu billah. Duka yana daga cikin abubuwan da yake nuna rashin tsoron Allah da wasu mata suke. Haka ihmalul zawji wa ma'asiyati, watsa kashin miji, zubar da mutuncin miji, ƙin kula da miji, ƙin taimakon miji, ƙin biyayya ga miji. Wannan sabon Allah ne kuma Allah zai tambaye ki.
Daga cikin abin da zaki gamu da shi a rayuwa na tasku da bakin ciki, Allah ya hana ki samun biyan buƙatar ki, shine keta alfarmar mijinki, rena mijinki, wulaƙanta mijinki, cin mutuncin mijinki, kin maganar bin maganar mijinki, yin abin da kika dama a gidanki na aure. Mijinki bai isa ya hana ki ki hannu ba, mijinki bai isa ya ce ki yi ki yi ba, mijinki bai isa ya ɗaga miki kara ba, mijinki bai isa ya ce kar ki tsallaka ba, wallahi sai kin tsallaka. Yau maza da yawa suna kuka akan rashin da'an matansu, suna kuka akan cutar da su da matansu suke yi. Wallahi ki ji tsoron Allah ya ke yar uwata, kada ainihin wato ki shiga wannan layi. Abu na ƙarshe a wannan babin shine musahabatul wato alfajirati wal fasiqati. Ku rinka yin ƙawance da mata mabarnata, da mata mazinata, da mata 'yan maɗigo, da mata 'yan waɗanda suke wato mabarnata masu ta'adi, wanda suke koya wa mata fanɗare wa mazajensu. Yau abin da ke faruwa shine an samu wasu ƙungiyoyi na mata suna muku lakca, suna cewa ba dole ne a bi miji ba, suna muku lakca ba dole ne a yi wa miji abinci ba, suna muku lakca ta banza, suna kashe muku aurenku. Wallahi waɗannan matan maƙiyanku ne, wallahi ba sa son ku. Wallahi duk matar da ta shiga wannan ƙungiya ko take sauraron wannan shirye-shirye da ake ziga mata, a sa musu girman kai, a ziga mace ta fanɗare wa mijinta, a ziga mace ta ƙi ta yi wa mijinta biyayya, a ziga mace ta ƙi ta kula da tarbiyyar 'ya'yanta, in suka kashe miki aure kika zo zawarci, ba su da labarinki, ba za su taimake ki ba, ba za su agaza miki ba. Ki sani cewa shari'a ne ki kula da mijinki, shari'a ne ki abinci a gidanki, shari'a ne ki kula da tarbiyyar mijinki, shari'a ne ki zauna a gidanki. Allah ya ce wa karna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati al-ula wa aqimna salata wa atina zakata wa atina Allah wa rasulahu innama yuridu Allah liyuzhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayti wa yutahhirakum tathhira. Allah ce wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati Allah wal hikma inna Allah kana latifan khabira. Waɗannan ayoyi duka Allah yana magana ne da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan har matan annabi an ja musu kunne akan su bi Allah su bi annabi, ke Binta, ke Dudu, ke Suwaiba, ke Maryam, ke Laraba, ke Talatu, ke kina jin Allah baya magana da ke? Ke kina jin babu dokar Allah a kanki? Wallahi ku yi zaman aure, wallahi ku bi mazajenku, wallahi ku yi aure mai daɗi tare da biyayya. Manzon Allah yana cewa khairun nisa'i man idza amartaha ata'atka. Mafi alheri a cikin mata ita ce matar da idan kai mata umarni, miji ya mata umarni, tana masa da'a. Waɗannan ƙungiyoyi, waɗannan mata, firararrun mata, tambatsatsun mata, wakilan Yahudawa da suke da ƙungiyoyi suke muku lakcoci na sabawa miji, na fanɗarewa mazajenku, wallahi cutar ku suke, wallahi ne ma ki suke su kashe muku aure. Yanzu ma yaya kuka kare a gidajenku ba kwa jin daɗi, ballantana wata ta zo ta zuga ki, ta zo ta raba ki da mijinki, ba za ta baki miji ba, ta raba ki da gidanki, kina cikin mutunci, ba za ta baki gida irin naki ba, ta zo ta sa ki zaman zawarci. Kin manta ga can Dudu yau shekarar ta 17 tana zawarci ba miji. Kin manta ga can Talatu yau shekarar ta 7 tana zaman zawarci. Kin manta ga can Anti Maryam yau shekarar ta tana kusan 20 tana zawarci. Kin manta ga ainihin wance lokacin auren ma yayi aure ya gagara. Wance budurwa ce shekara 35 ba miji. Wance budurwa ce shekara 40 ba miji. Wance budurwa ce tana neman ta rufe shekara 50 babu miji. Ki zo ki biye wasu suna neman kashe miki aure. Wakilai ne na Yahudawa, wakilai ne na Turawa. An sai musu filaye a gidajen rediyo, an sai musu filaye a ainihin wato shafuffukan yada labarai, suna faɗa muku abin da suka ga dama, ba aya ba hadisi, sai ƙarya, sai kwalliyar banza, sai bayyana tsiraici. Ana nuna miki karki yadda ki bi miji, ana nuna miki ba dole ba ki dafa abincin ki miji. Idan baki wa mijinki abinci ba, me za ki masa? Idan baki tuka mijinki tuwo ba, me za ki masa? Idan baki kula da tarbiyyar 'ya'yanki ba, mijin wannan zamanin shine zai kula miki da tarbiyyar 'ya'yanki? Namijin wannan zamanin shine zai kula miki da tarbiyyar 'ya'yanki? Mazan da yau ba gidansu ne a gabansu ba, su ne za su kula miki da 'ya'yanki? Wallahi akwai aiki a kanki. Duk wacce ta tsuguna ta haihu, ta tsaya ta kula da 'ya'yanta. Kakki yadda da waɗannan shashashu, waɗannan da suke ƙoƙarin taimakon karuwanci, taimakon tsiya, Su zo su raba ki da gidanki na aure. Wasiya ta gare ki, ki rinka tuntuɓan malamai, ki rinka sauraron wa'azi, ki rinka neman zaman lafiya. Ina wance ta mutu, ina wance ta kwanta, ina wance ta zo haihuwa Allah ya ɗauki ranta. Ba kya jin tsoron watakila kwanakin ki ba masu tsawo ba ne, Allah ya zo ya jarrabe ki? Wannan ita ce wasiya ta ta farko a gare ki. Wasiya ta ta biyu shine at-ta'arruf ala zawj. Wallahi duk matar da take so ta ji daɗi, ta karanta mijinta sama da ƙasa, ta fahimce shi. Kun san me yake sa kuke wahala? Wallahi ba ku san mazajen ku ba. Kun yi aure amma ba ku san miji ba. Yanzu in na ga dama sai in nuna wancan, in nuna Binta, in nuna Talatu, in nuna Maryam, in ce da ke abin da ya shafi mijinki na rayuwa ma baki san shi ba. Yaya za ki kyautata mutumin da baki san shi ba? Yanzu ɗanki jariri da ya fara kuka, kin san cewa nono yake so ya sha. Ɗanki jariri da ya fara kuka, za ki ce ciwon kai yake yi, ko da ku kansa baya zafi. Ɗanki jariri da ya yi kaza, za ki ce ciwon ciki yake, saboda kin karanta shi, kin fahimce shi. Amma yau mata ba ku san mazajen ku ba, shi yasa duk direban da bai san kan mota ba, in ya hau mota sai ya yi haɗari. Duk mutumin da bai san hanya ba, in ya bi ta sai ya ɓata. To yau da yawa daga cikin mata akwai waɗanda suke ɓata a aurensu, suna shan wahala saboda ba su san mijinsu ba. Yanzu zan nuna ki, a cikin ku mace nawa ne ta san kafar takalmin mijinta? Wataƙila kin fita wata ran kin samu wadata, za ki sayo mijinki takalmin shiga ban ɗaki, ko za ki sai mai wani takalmi ya burge ki. Wallahi da yawan ku kafar takalmin mazajen ku ba ku sani ba. Daga cikin ku da yawa lambar hular da mijinki yake sawa baki sani ba. Ina so nuna miki wani ɗan ƙaramin abu wanda bai kai ya kawo, amma shi mijinki ya san takalmi nawa kike sawa. Yanzu idan na shiga kasuwa, na san kafar takalmin matata, zan iya zuwa in je in siya. Amma ke fa baki san ana kyautatawa miji ba, ai mai soyayya, ai masa abin da za a ja hankalinsa. Daga cikin ku fa yau kin shekara 5, 6, 7, wai kullum sai kin kira mai gidan kin tambaye shi, wai mai gida, me za a dafa maka? Baki san ma me yake so ba. Daidai da timetable na abinci da zaki wa mai gidanki baki iya ba. Amma kin iya gulma, kin iya kwalliya, in zaki je gidan biki kin iya yanga. Amma wasu abubuwa, principles abubuwa ko primary abubuwa da ya kamata a gane da ya shafi miji, wallahi baki sani ba. To idan baki gane shi ba, ya zaki mai biyayya? Idan baki gane mijinki ba, ya zaki kyautata masa? Ku yi ƙoƙari ku fahimci mazajenku. Menene idan an yi wa miji yake fushi? Ba zan yi ba. Menene mijina yake so? Zan yi ƙoƙari in kyautata. Yanzu a cikin kayanki kala 20, 30, 40, 50, baki san wani kaya ne in kin sa mijinki ya fi sha'awa ba. Daga cikin ku mata, ku yi haƙuri, ba tonan asiri nake muku ba. Daidai da mode of dress, yanayin saka sutura, baki san fa wani irin kwalliya da ado ya kamata ki yi wa mijinki ya yi sha'awa ya ji daɗi ba. Amma kina nan kina ta faɗa, kina ta bala'i, mai gidanki ya ƙaurace miki shekara 1, ya ƙaurace miki wata 2, ya ƙaurace miki wata 3, ya ƙaurace miki kaza kaza. Wata mata kira ta ce wallahi yau shekarar ta 20 rabanta da mai gidanta. Na ce auren ne ya mutu? Ta ce wallahi malam, da auren mu shekara 20 ya ƙaurace mata, ta ɓata a hanya. Ai yana son ta, shi yasa bai sake ta ba. Wanda zai ƙaurace miki a shimfiɗa shekara 20 bai sake ki ba, shi yana son ki. Ko ya so ki dan Allah, ko ya so ki dan 'ya'yanki. Na ce hajiya, haka kika haƙuri kika zauna? Ta ce to malam, ya za a yi, kun ce a yi haƙuri. Ku san mazajenku. Idan kin san mijinki, za ki zauna lafiya da shi. Menene ya kamata ki sani? Yaushe mijinki baya son surutu, kin sani. Yaushe mijinki yake son hira, kin sani. Wace irin miya mijinki yake so a cikin miyoyi kala kaza? Kowane ɗan adam wallahi akwai favorite abu da yake so. Wani ya fi son shinkafa da wake, amma kin je kin yi masa jollof taliya. Wani ya fi son miyar kuka, kin je kin kawo masa miyar ganye. Wani ya fi son ki ado, kar ki kitso. Akwai mazajen da ba sa son kitso, kin je kin tafka kitso saboda baki san shi ba. Wani kuma mijin girman kai ne da shi, ba zai gaya miki ga abin da yake so ba. Ki tambaye shi ko ki yaudare shi ga me yake so. Wani ya fi so ya kwanta da wuri da bacci, yayi bacci da wuri, ke kuma surutu ne da ke a shimfiɗa, ki ta surutu ya tsane ki. In ya je ɗakin amaryarki ya fi samun kwanciyar hankali, amma idan ya zo ɗakin ki Yana cikin tsaki da bakin ciki. Ya mai da ɗakinki ɗakin wahala, ya mai da gidanki gidan damuwa. Me yasa? Saboda kin yi kuskure, baki fahimci yaya ɗabi'arsa take ba. Daidai da kayan da zai saka baki iya zaɓa mijinki kaya ba. Da yawanku ɗakin mijinta daban nata daban, ba ta iya zuwa ta ɗauko wa mijinta hular da zai haɗa da rigarsa. Me amfaninki? Ba ta iya ɗauko wa mijinta takalmin da zai haɗa da rigarsa. Me amfaninki? Duk abin da ya zama na larura da zaki matsi mijinki kusa da shi ba za ki ba. Amma a wannan lokacin kuma sakacin da kika yi, yanzu ga hotunan wasu matan a cikin wayarsa, yana ta kallon su, yana hira da su, suna yaudararsa. Kun san 'yan matan bakin titi suna yaudaran mazaje. Wallahi zan maka kaza, ai ni da ni kake aura da wallahi ba za ka sa hulan nan ba, wallahi da ni kake aura da yau abinci kaza zan maka, wallahi wannan takalmin da ka sa da ni kake aura da kala kaza zan sa maka. Yana yaudaruwa da wata mace da take waje ta ɗauki hankalinsa. Ke kuma ga tarin 'ya'ya, ga ainihin wato shekaru, ga arziki, ga wadata, amma ba kya jin daɗin zaman auren saboda kin jahilci mijinki. Ko mace ce idan bata san ɗanta ba, bata san halin ɗanta ba, zai ba ta wahala, za ta yi ta wahala a kai, ballantana miji wanda ake zaune da shi ainihin wato a zama na ibada, zama na ainihin haƙuri. Da haka ya ku yan uwana, barin ba ku wata kissa ta wata baiwar Allah da aka yi aurenta. Ina fatan wannan amarya baiwar Allah da aka yi aurenta yau ta ji wannan kissa zai mata amfani. Wata baiwar Allah ne ta yi aure, da ta yi aure aka kai ta gidan mijinta. Ga abin da ya faru. Mijinta ya je yana ba da labari bayan shekara 20, ya ce tun shekara 20 munzu wato 20 aman lam'ara ma yughdibuni min ahli. Ya ce yau shekara ta 20, dan Allah ki ji wannan, ko ke ce ko za ki iya? Ya ce yau shekara ta 20 ban ga abin da ya fusatar da ni, matata bata taba yi min abin da ya bakanta mini rai ba. A'a, abokinsa ya yi mamaki, ya ce kai yaya aka yi ka zauna da mace shekara 20, auren saurayi da budurwa, ba ta taɓa ɓata maka ba? Ya ce wala ba taɓa yi ba. Mijin ya ce awwalu lailatin dakhalat alayya imra'ati, daren farko da matata ta zo ta shigo gidana, na tashi na miƙe zan yi abin da shari'ar musulunci ta ce, shine ana son ranar farko idan mace ta zo, miji ya ɗauki hannunsa ya ɗora a kanta, ya yi mata addu'a, ya yi musu addu'a, Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alaihi, hannunsa yana kanta, wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alaihi. Ya Allah, ina roƙonka alherin wannan baiwar Allah da duk alherin da ka halicce ta akai. Ya Allah, ina neman ka tsare ni daga sharrin wannan baiwar Allah da dukkan sharrin abin da ka halicce ta da shi. Ya ce na ɗora hannu zan yi mata wannan addu'a, sai baiwar Allah yarinya ta ce ka ɗan bi a hankali, ala rislika ya aba Umayya, ka bi a hankali ya aba Umayya, alkunyan mijin ne, kama an ta ɗan tsaya inda kake. Sai ta ce ina da magana. Kawai sai ta kama huɗu ba, inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu, har ta kai ƙarshen muqaddima. Sai ta ce da shi ni mace ce baƙuwa. Wannan fa a ranar farko da amarya ta shiga ɗakin mijinta, abin da ya kamata ta yi kenan. Ya ku iyaye na mata, abin da mace ya kamata ta yi don ta mallaki mijinta ba zuwa gidan boka ba, ba ƙarya ba, ba kisisina ta ƙarya ba, kina masa kisisina kina ƙinsa a cikin zuciyarki ba. A'a, ta ce inni imra'atun gharibatun la a'lamu la ilma li bi akhlaqika, ni mace ce baƙuwar mace, ni ban san halinka ba, dan Allah fa bayyini li ma tuhibbu fa atihi, ka bayyana mini abin da kake so ni kuma zan aikata. Ki ji malam, yarinya amarya mai hankali, amarya mai tunani, amarya mai sani ya kamata, amarya da ta zo gidan aure tana da niyyar zaman aure, ta ce ni baƙuwa ce gare ka, ban san me kake so ba, ban san me ba kya so ba, Dan Allah ka gaya mini abin da kake so, ni kuma na maka alkawari zan aikata. Wa ma takrahuhu fa atrukuhu. Duk abin da baka so ka gaya min, ni kuma ba zan aikata ba. Sannan sai ta ce, aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Na gama zance na, shikenan. Miji sai ya ce, ka lalle wannan ta gama da aiki. Cewa ta yi ba za a sake, ba za a fara wata mu'amala da ita ba sai an gaya mata me ake so ta aikata, me ba a so kuma ta bashi. Shine za farkon ainihin abin da za a fara yi na zaman gidan kenan. Shikenan sai ya tashi ya yi hamdala, ya yi wa Allah godiya, ya ce ya gode Allah da Allah ya bashi mace irin wannan mata, ya gode wa Allah da Allah maɗaukin sarki ya bashi mai hali kaza. Sai ya ce mata, ina son kaza, ina son kaza, ina son kaza, ba na son kaza, ba na son kaza, ba na son kaza. Ya ce duk abin da kika gani na alheri a gare ni ki yaɗa shi, amma wa ma ra'aiti min sayyi'atin fasturiha. Ka ji miji mai wayo. Ya ce amaryata, duk abin da kika gani na alheri a kaina ki je ki yaɗa wa dangi wa 'yan uwa, amma duk sharrin da na miki, duk kuskuren da na miki, don Allah ki rufa min asiri. Don Allah haka kuke yau mata? Don Allah Hajiya Maryam haka kike? Don Allah Anti Talatu haka kike? Anti Sadiya da ke nake haka kike? Yau abin da kuke yi fa sai dai Allah shirya. Duk abin da miji ya miki sai kin je kin gaya wa iyayenki. Duk abin da miji ya gaya miki marar daɗi sai kin je kin watsa asirinsa. Yaya za ku yi zaman aure bayan alhali shekarar ku 7, 8, 9, 10, amma ba kya iya rufa mijinki asiri? Kenan daga cikin sirrin zaman lafiya a zaman aure shine a rufa wa miji asiri. Wannan abin nassi ne, karanta muku nake yi, malamai suka faɗa, matanmu magabata haka suka yi. Ina tausayin ku iyayena mata, wahalar da kuke sha a cikin gidajenku, wallahi kuna wahala. Duk wanda ya san mace ta malam Bahaushe Bafulatani a Najeriya ya san kuna cikin bakar wahala, kuma ya san ba kwa jin daɗi, zaman haƙuri kuke yi. Amma ga sirrin da za ku yi na samun zaman lafiya a gidajenku. Ku daina yaɗa sharri na mazajenku, ku daina yaɗa kurakurai na mazajenku, ku daina yaɗa laifuffuka na mazajenku. Duk abin da ainihin wato mijinki ya yi wanda ba daidai ba, a rufa masa asiri don Allah, a yi masa afuwa, a kwantar da hankali, a nemi taimakonsa kuma a nemi agajinsa. Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah madaukin sarki zai miki albarka. Ya ce ki rufa min asiri duk abin da na yi ba daidai ba. Kin ga wannan mijin ya nuna ashe zai iya yin ba daidai ba. To ke ma mijinki in dai ba mutakabbiri ba ne, in dai ba mai girman kai ba ne, ya kamata ya yarda cewa zai iya saba miki, zai iya miki ba daidai ba. Ya ce sai ta tashi, sai ta tada ce da shi, a cikin makota suwa da suwa kake so na yi mu'amala da su a cikin makota? Sai ya ce lalle kin yi magana ta hankali, ki mu'amala da wane da wane da wance da wance da wance matar wane, amma su wance su wance ki rabu da su, don Allah kada ki mu'amala. Ta ce na ɗauka har abada ba zan sake yin mu'amala da wanda baka so a yi mu'amala da su ba. Sai take cewa to ‘ya'ya fa da yara me kake so, me ake so a yi? Ya gaya mata ga tsarin yadda yake so yi mu'amala da 'ya'yansa, ga tsarin yadda yake so yi mu'amala da yara. Ba irin ki ba ke, lokacin da mijinki ya zo yana son hutu, lokacin da ki masa shirgin 'ya'ya ki tara masa, yana so ya keɓanta da ke, wataƙila ya yi wani abu da ke na jin daɗi da sha'awa, kin zo kin zuba masa 'ya'ya masu sa ido kamar kyamara. Idan 'ya'ya suka zo suka gaisa da uba, sai a ce to ku tafi wasa, ki sake labule, ki tura ƙofa, ki zauna da mai gidanki, shi ma gidansa ya zo. Shi yasa da yawa daga cikin mazajen nan ba sa jin daɗin zaman gidajen, saboda ba kwa musu abin da ya kamata ku yi musu. Ba ku san sirri ba, ba ku san ya ya kamata ku yi ba. Wata ba duk harkar da take da 'ya'yanta take yi gaba ɗaya. Akwai lokacin ɗa, akwai lokacin miji. Ki kula da wannan, sai dai in baki da wayo. Haka ake yi. Yaushe ɗa yake shigowa gurin uba? Dole ki wa 'ya'yanki tsari. Lokaci kaza kar ku zo wajen babanku sai in shi ya neme ku. Kar ku shiga ɗakin babanku sai kun yi sallama, sai kun kwankwasa, sai an ce ku shigo, ku shigo.
Amma haka kike dudu, Talatu, haka kike, gidanki a buɗe, yaronki koyaushe yana iya faɗa muke da mai gidanki. Da haka tsari ake yi don mijinki ya ga cewa kina da cikakken hankali, lallai ya zama kina ainihin kaza. Ya ce da ita, idan bacci ya dame ni kake dame ni, idan ina son hira ki zo mu hira, idan bacci ya kama ni to ki taimake ni na yi bacci. Allahu akbar. Bayan wani lokaci wannan mutumi ya kai matarsa ganin gida gurin uwar. Uwar ta san me ta shuka, sai ta ce da shi, kai fara'aita zaujatuk, ya kai mijin wance, mijin yata, yaya kaga yarka, yaya kaga matarka? Sai ce, kai, khairu zauja, na ga mace mafi alheri. Ta ce, wallahi ina maka garanti da tabbas wannan yatawa ta samu tarbiyya, ba za ta maka abin da baka so ba. Kuma wannan uwa ai ta ci nasara. Irin wannan uwar ita muke so, irin wannan uwa da ta kula da tarbiyyar yarta, irin wannan uwa da za ta yi alfahari da yarta cewa yarta ba za ta ba ta kunya ba. Ba irin ki ba, auren farko, watan farko, shekarar farko, yarki ta kunyata ki, ta nuna cewa ke ba mai tarbiyya ba ne. Ta yarki ta nuna baki mata tarbiyya ba, baki kula da ita ba. Ita ce zagin miji, ita ce tsakiwa miji, ita ce dakawa miji tsawa, ita ce makarar abinci, ita ce bata iya abinci ba. Abun tausayi yau ga yaranmu 'yan mata, kwalliya dai sun iya kwalliya. 'Yan mata ku yi haƙuri, akwai ado da kwalliya. Kar ki manta akwai abin da mijinki yake buƙata kullum kullum. Yanzu abinci, yana buƙatar abinci da safe, yana buƙatar abinci da rana, yana buƙatar abinci da daddare. Amma kin ɓata lokacinki akan iya kwalliya, baki ɓata lokacinki akan iya abinci ba. Da haka sai kiga kina tsafta, kina ado, amma mijinki yana gudunki saboda ba kya masa abincin da yake so ya ji daɗi. Hajiya, ko kin san cewa mace tana iya mallake mijinta saboda tsabar iya abinci? Me amfanin kin iya kwalliya da kwalisa, amma baki san daidai da breakfast da zaki yi mijinki, baki san me zaki dafa mai da safe ba, baki san me zaki dafa mijinki da rana ba, baki san me zaki yi wa mijinki da daddare ba. Yanzu da yawa daga cikin mazaje ba su da lafiya, suna da larura. Mazaje suna da hawan jini, mazaje suna da ciwon suga, wani mijin yana da ciwon zuciya. Dan Allah mata, bai kamata ku shiga makaranta ku koyi wani irin abinci ake yi mai ciwon suga ba? Yanzu mijinki yana da ciwon suga sama da shekara 10, ke kike azazzala ciwon sugan, ke kike masa abincin da bai kamata mai ciwon suga ya ci ba. Mijinki yana da hawan jini, kina ta masa abinci kina sa masa gishiri da magi. Za ki kashe mijinki da kanki saboda baki koya ba. Daidai da abincin marar lafiya fa baku iya ba. Yanzu wannan akwai tonon asirin da ya wuce wannan? Akwai ci baya da ya wuce wannan, ya ku iyaye na mata? Da haka dan Allah ine muku nasiya, duka yana cikin sanin miji. Idan mijinki mai ciwo ne, wani abinci yake so? Idan mijinki mai larura ne, me baya so? Ki aikata abin da yake so, ki bar abin da baya so. Sannan abu na uku na kusa da ƙarshe, ki zama mai da'a ga mijinki kuma mai iya zaman gidan aure tare da mijinki. Lallai miji in ana so a ci moriyarsa kuma a zauna lafiya a wajen Allah, shine lallai a yi masa da'a, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarce ku ku yi da'a. Bin miji bin Allah, bin miji bin manzon Allah. Ki rabu da waɗanda suke ziga ki ki fandarewa mai gidanki. Wallahi za su miki asara, za su cutar da ke, za su zalunce ki. Sannan kuma ya ke yar uwa, ki zama khairun nisa'i, wato mafi alheri a cikin mata. Ki zama mai ƙana'a, ki zama mai wadatar zuci. Ɗan kaɗan da Allah ya kawo a gidan miji, ai haƙuri. Yanzu yarinyar nan da ta yi aure yau, ba mamaki ta je gidan da bai kai gidan babanta girma ba, ba mamaki ta je ta ci abincin da bai kai irin na gidan babanta ba, sai ta yi haƙuri. Ke ma ki haƙuri. Wa ya gaya miki cewa lalle irin abin da kike ci a gidanku shi za ki ci a gidan miji? Wa ya gaya miki cewa arzikin babanki shine arzikin mijinki? Akwai bambanci. Amma waye zai gyara wannan matsala? Iyaye mata ku ne.